Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Dogaro da Kai. Shirin Dogaro da Kai shiri ne wanda yake bayyana mana juriya da kuma jajircewa wurin neman na kanka. A yau shirin namu ya samu baƙuwa ta musamman, wadda ɗaya daga cikin jajirtattun 'yan kasuwa ne, wadda insha Allahu a yau tattaunawa tamu za ta gabatar mamu da abubuwan da ya kamata mutum ya yi domin ya dogara da kanshi. Hajiya, barka da zuwa.
To, barka dai.
To, barka, an wuni lafiya, ya gajiya?
Lafiya lau.
To, masha Allah. Da farko masu kallon mu za su ji sunanki da takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alhamdulillah, yau Allah ya sa na zo na halarci wannan shiri mai albarka na Dogaro da Kai. Saboda ya kamata dama a ce mun zo nan ɗin, saboda mu 'yan gwagwarmaya ne.
Masha Allah.
Kuma muna son mutane 'yan gwagwarmaya irin wanda suke da zuciyar nema. To, irin wannan shirin na yi ji daɗin kasancewa a wannan shiri tare da ku. Da farko dai sunana Zainab Abubakar, haifaffiyar 'yar Katsina ce ni, wadda ake ma laƙabi da suna Zainab TBC. Kamar yadda kowa ya sani, mun daɗe muna gwagwarmaya a kan space na yanar gizo da wasu abubuwa wanda za su kawo ci gaba ga al'umma. Shi yasa muka zo nan domin mu tattauna, ku ji abubuwan da muke tare da shi, wanda in mutum ya sa hankalin shi zai amfana. Kamar yadda ɗimbin jama'a su ma suka amfana cikin irin waɗannan abubuwa da muke yi.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah. To, da farko dai a Hajiya Zainab, masu kallon mu sun ji kaɗan daga cikin irin tarihin ki na gwagwarmaya da aka yi aka zo wannan mataki. To, na farko yanzu gashi Allah subhanahu wataala ya nuna mu sallar layya, wadda ake ce ma babbar sallah. To, na farko za mu so mu ji fatan ki ga al'umma musulmai da suka gudanar da sallah.
To, alhamdulillah. Mun yi sallah lafiya, an yi shagulgulan sallah lafiya, ana ma bisa a kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙara maimaita mana, ya sa mu ga wasu sallolin da dama da yawa cikin lafiya da kwanciyar hankali da yalwar arziki.
To, Masha Allah.
Alhamdulillah.
To, Anty Zee, mu dawo akan cikin shiri na Dogaro da Kai. Idan aka ce maka dogaro da kai, ana nufin wani abu ne wanda kusan sadaukarwa, jajircewa, kamar tsayin daka kuma. Eh, amma yanzu Malam Bahaushe. A sauran wasu yarurruka kuma kowa da yadda yake hangen haka. Farko za mu fara ɗaukan duba akan wannan lokaci da muke ciki, da muka tsinci kanmu ciki, musamman mu matasa. Kuma matasan nan muna da jinsi guda biyu, akwai maza, akwai mata. To, na farko, tunda abin ya fara shafa ku mata, za mu so mu ji wani kira ko shawara kike da shi ga mata kala biyu. Na farko, za ki ga akwai mace wadda ta tashi ita kawai Allah ya sa mata son ta ga ta dogara da kanta. Wata kuma za ki ga ta tashi, a'a, za ta ga gidansu kawai harkar karatun boko kawai aka sa gaba, sai lokacin da take rayuwar karatu ta ga ai ya kamata a ce ni ma na dogara da kaina. Wasu kuma za ki ga sun tashi a gidan sun gaji irin kitso ne, wani sana'a hannu ne wanda ya shafi wasu abubuwa dai haka dai, wannan layin ku dai ne mata. To, duka guda biyun za mu so mu ji wani kira za ki gare su.
To, alhamdulillah, matasa baki ɗaya, maza da mata, mu ne tushen al'umma.
Gaskiya ne.
Kuma ci gabanmu yana taka babban mahimmanci a society ɗin da muke.
Gaskiya kam.
Idan matashi ya tashi daga inda ka kai wasu shekaru, akwai nauyi kala-kala da yake hawa a kanka da kuma burika na rayuwa. Yawanci sun fi gare mu matasa. Saboda akwai sanda za ka kai stage tun kana ɗaukan nauyin kanka, ya kai da na iyali, na ƙanne da na iyaye. Kuma duk waɗannan babu wata bajintar da mutum zai yi a rayuwa in bai zama cewa yana neman na kansa ba. Sai ya dogara da kansa har zai iya ma wani rana ko amfani.
Gaskiya kam.
So duba da yanayin yanda zamani ya canja, number one abin da zan fara magana a kan shi shine zamani. Saboda zamani yana canjawa.
Gaskiya.
Idan an baka wani tarihi a baya, sai ka ga abun kamar abu ne wanda bai yiwu ba.
Gaskiya ne.
To kuma lokaci ya zo ya wuce da shi, an shigo kuma wani ƙarni wanda wannan ƙarnin shi ma ya kamata da kake ciki ka san shi kuma ka san ya za ka yi amfani da shi domin ci gabanka.
Gaskiya kam.
To yanzu A taƙaice zan ce mana zamani ya zo da hulɗoɗi na arziki kala-kala.
Masha Allah.
Apart from wanda muka sani daga wurin iyayenmu. Kuma abin da nake so, most especially 'yan arewa, 'yan uwanmu mata da samari, kada su shagala akan abubuwan shirme, su buɗe tunaninsu. Akwai ilimummuka da dama wanda za su maka amfani. In ka yi ilimin boko, ba sai ka je aikin ofis ba, ko da gidanku ka iske ofis ne. Akwai damammaki da yawa cikin duniya wanda muka tashi muka shiga cikin damammaki na ko muka yi amfani da su, suka canza rayuwarmu har ma da na kusa da mu. So abin da ya kamata mutane kar su limiting ɗin kansu. Akwai wata ɗabi'a da Malam Bahaushe yake da ita. In ya tashi gidansu ana ƙira, wannan ƙira kaɗai ya sani. Duk wani abu da za a kawo ba zai buɗe tunanin shi ba, ya accepting ɗin shi, ya karɓe shi, ya zurfafa ilimin shi, ya gane me ke cikin wannan abun, har ya ga cewa wurin da zai amfana ne ko ba wurin da zai amfana ba. Yanzu zamani ya zo da hulɗoɗi na online, kamar mata da suke cikin gida da 'yan mata, akwai wadda maybe mijinta ba wadda zai so ya bata ta fita aiki ba ne.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwan nan na online da za ka yi genuine, masu kyau, da zaki kina zaune a gida kina samun ci gabanki na rayuwa, har ma ki taimaki kanki, ki taimaki mijinki da iyalinki. To kamar ni yanzu na ƙware akan hanyoyin da suka shafi neman kuɗi ta harkar online. Tun mun fara da ƙananan shekaru, mun sha wahala, mun yi gwagwarmaya kala-kala. Dan ka san abubuwa ya zo na nema, akwai mai kyau, akwai mara kyau a ciki kowace hulɗa ta rayuwa.
Da haka yake.
Za ka ga abubuwa kuma farko in aka fara wahala ce, daga nan za a samu experience na abubuwa, har ka sani, har ka sanar da wani na kai, har ka koya ma wani ma kurakuran da ka samu, matsalolin da aka samu. Kai in ka gwada mishi, to kaga duk ka ɗebe mishi wannan wahalar. Shi yasa kaga na dawo garinmu na ɗan zauna, na ce saboda ya kamata mutanenmu mu shiga cikin lamuransu, mu faɗaɗa musu abubuwa su san shi domin a samu sauƙin rayuwa, saboda yadda duniya take canjawa, gaskiya in mutum bai tashi ya nemi na kanshi ba, to gaskiya abubuwan suna da wahala. Ko ka nemi na kanka, ko da a ce kana wasu sana'o'i, waɗannan hanyoyin samun kuɗin na yanar gizo za ka iya ƙarawa da su, saboda ba wani abu ba ne wanda zai cinye ma duka lokacinka ko kuma zai kawo maka takura, ko za a ce daga ƙarfe kaza dole sai ƙarfe kaza za ka yi shi. To kowane irin nema kake yi, za ka iya ƙarawa da wannan neman irin na harkar online ɗin nan.
To alhamdulillah. To Aunty Zee, duba da kamar yadda kika yi magana cewa akwai zamani da yake canzawa. Sai kika tuna min lokacin da ake ƙoƙari a fahimtar da iyayenmu ta ɓangaren yanzu banki ya zo. Ya za a yi ku ba da kuɗin ku a kai maku wani wuri? Mutane da yawa suka yi ta jayayya da abun haka. Har ta kai ga yanzu tun ana cewa akwai banki har ya kai ga abin ya koma ma lambobi. To yanzu Aunty Zee, ina ga kin ɗora mu wannan hanyar da kike ta ƙoƙarin ki fahimtar da mu ita ta online. Da farko za mu so mu ji wani hanya ne wadda ake bi wadda babu irin kaman ko riba ko haramun ko wani abu mai wahalar gaske wanda za ta kai ga kamar mu talakawa haka ko kuma wasu wanda ba su da ƙarfi, ta ya za a yi har su gina kansu ta hanyar online ɗin, kuma ta ya ake bi har a yi abin da ake so a yi?
To alhamdulillah, wannan hanyoyi namu na online suna da faɗi da yawa. Kuma duk ɓangaren da ka bi akwai opportunities da yawa da za ka samu kuɗi da shi. Yanzu kamar da yanda ka ce da ka ga ana amfani da wuri a madadin kuɗi, ta zo aka daina wuri, aka zo ba ni gishiri in baka kaza, aka dinga exchange, yauwa.
Masha Allah. baka manda, Gaskiya ne.
Daga baya kuɗi suka zo, aka yi accepting kuɗi. Daga baya aka zo aka yi bankuna, daga bankuna yanzu ma an zama cashless society.
Gaskiya ne.
Mutane da are using their cards everywhere.
Gaskiya da wahala.
Yanzu ma su GT Bank, ko baka da card, you use your thumbprint ka cire kuɗi.
Dan Allah.
Ƙwarai kau, GT Bank shekara nawa?
Shi kenan mu
In ka je ATM card ɗinsu, ko ba ATM, da ka yi thumbprint za ka cire kuɗi.
Kai, gaskiya ne. To kin ga-
Ka gani mutane suka zo da ƙyar suka yi accepting wannan. To yanzu zamani ya zo na cryptocurrencies wanda wasu sun daɗe a ciki, wasu kuma yanzu za su ji shi, wasu kuma suna ciki ma already.
Eh, suka ga- Eh, gaskiya ne. wasu Masha Allah.
Kuma ko da kana cikin wannan shi ma yana da faɗi, akwai damammaki da yawa a ciki.
Masha
Akwai kamfanunukan da za ka iya saka hannun jari, kamar yadda kai magana na su riba da sauransu. Akwai tsaftatattukan kamfani wanda za ka sa hannun jarin ka yana growing, kana kallon kuɗinka, kana ganin riban, kana ganin kuma uwar kuɗinka.
Kuma kana amfana da abubuwan. Kaman last to kuma kusan last month zan ce, mun yi wani program na wani kamfani da ake ce ma Zera a Dex View. Yanzu ma still muna ƙoƙarin mu ƙara yin wani. Kamar irin waɗannan kamfaninnikan, za ka sayi hannun jari ne kina zaune daga gida. Shi yasa na ce macen da take gida ma za ta yi, ma'aikacin gwamnati wanda yake neman kuɗi da ƙarfin shi da sauransu, duk za su iya yin wannan, saboda wani side hustle ne da za ka yi, hustling ne na daban wanda shi ma zai kawo maka source of income. Kuma shi rayuwa, an kana so ka samu sauƙin rayuwa, ɓangaren ma kashe kuɗi da sauransu, ka samu multiple source of income. Ya zama na can yana kawowa ya tara hidimar gida, wannan ya tara hidimar kaza, school fees da sauransu, inda hidindimun duniya dai ba sa karewa. So kamar yanzu wannan kamfanin da muke tallatawa abu ne na online. Wannan harkar cryptocurrency din ta daɗe. Kuma an zo an yi abubuwa na iri-iri wanda kala-kala. To kuma duk inda abu mai kyau yake, to zaka ga an shigo da wani abu wanda bai da kyau. Amma yau da gobe ke sawa ka iya tantance tsakanin mai kyau ɗin da mara kyau. Shi yasa muka dawo muka zauna muka ce mutanen mu za mu koyar da su, wanda suka yadda suka buɗe tunaninsu, saboda akwai mutanen da yanzu in ka ga masu opportunity, the first thing da zai zo ma zuciyarsu, inda an ce abu ya haɗa da kuɗi, za su ce wani abun anya mai yiwuwa ne ko damfara ne ko wani abu, kuma ba haka bane ba. Inda za ka yi taking opportunity din, za ka gane cewa saboda ilimi yana da zurfi, yana da yawa, abin da ka sani wani bai san shi ba.
Haka yake.
So akwai ilimomuka da dama wanda mutane in suka buɗe tunaninsu wanda zai amfane su. Duk abin da aka zo maka da shi, ka yi ƙoƙari ka fahimci me ya ƙunsa wannan abin.
Me ya amfanin Gaskiya ne.
Me ya amfanin wannan abin. To alhamdulillah, a hankali mutane suna ƙara fahimtar.
To yanzu Aunty Zee, da kika yi maganan Zera, to sai ne tunanin, kin ga kamar Opay a shekarar da suka zo, mu muƙaddara a Katsina, in ban manta ba, sun yi tarurruka wurare dama, suka kirawo mutane, aka ba mutane dama. Da kai wani abokinmu, kisan Allah kawai sai dai yana zo ne dinga ganin kuɗi, kuma yayi amfani kamar da ƙwaƙwalwar shi ne ko tunanin shi ne ko wani abu ne ya sa, Allah da ya san yadda ake. Wallahi a lokacin sai ki ga yana samun kuɗi a rasa yadda aka yi.
Ai ban katse ka ba ma. Lokacin da Opay ta zo Katsina, ina ga mu ne first set da suka fara nema lokacin a Karakanda Stadium muke taro da su, wasu 'yan tura haka, 'yan China.
Su ne.
To akwai wata ƙawata a nan garin. To lokacin da suka neme mu, suka ce mu zo ga mission ɗinsu, kamar yadda muka zauna haka da turawan, suka ce mun ga mission ɗinsu, suna so su fara harkar transport. Wannan transport ɗin kamar talla ne.
Gaskiya talla ma ce aka yi.
Daga baya ne suka bunƙasa shi ya koma banki. A lokacin suka ce za su ɗauke mu a matsayin coordinators. Suka ce za su ba mu kaya wanda za a ba mu 'yan kurkuraye da wayoyi. Kasa lokacin da waya ake bada da headphone da riga. Ai ina so in kai ka ka gani yadda mutane ke yanzu ina da bank account ɗin tun wancan da na buɗe. Lokacin ka san mutane ma ba su waye da yadda za su sa kuɗi a Opay ɗin nasu ba. Yau wato in mun sanya, mutane za su mamu waya, muna son 2,000, 3,000, masu hawa kurkura. To lokacin da ƙuruciya sosai kuma da rashin ɗauka abu da mahimmanci. Ina ga na je sau biyu, sau uku dai haka, na ce kai, ni wannan kai, ni ba zan iya wannan abun nasu ba. Lokacin zaka ga an taru, an taru. To yanzu akwai wayanda a rana wani zai iya samun sama da miliyan 10 haka nan, commission ne.
Gaskiya ne.
Na POS ɗinsu da ake karɓa da transaction, saboda su tsahin agent ne. Miliyoyin mutane sun hau, sun tallata wannan abubuwan, sun yi rijista ta ƙasar, sun yi marketing ɗin wannan kamfanin. Muka zo muka ce kai a'a, sai daga baya muka zo muka ga yadda Opay ta zo ta girma ta rikide.
Gaskiya ne.
Kaga wannan dama ce ita ma.
Gaskiya ne. Ai to ni kin ga tun daga wannan lokacin sai na dinga shiga taitayi na. Lokacin da aka kawo harkar crypto, sai wani abokina ana ce da shi Muhammadu. Ya ta matsa mu, dan Allah zo i Pi network, zo i Sidra, zo i menene, ya dinga yi. Kuma dai in ya ce in sai in yi. To amma dai na ga wasu suna amfanuwa da abin. To kai kuma ya kai, yaushe kake da lokacin yin kaza? To kin ga yana da kyau yanzu mu samu cikakken bayani na shi ainihin Zairan da kike magana, kuma shi me yayi gaskiyan al'amarin shi, kuma ya ake shigar shi, ya yake amfanuwa, kuma sannan project ne mai daɗewa ko ma'aikata ce ko menene dai. Yanzu ga mu ga ki.
So alhamdulillah, wannan kamfani yanzu na Zera, ina cikin wannan kamfani dumu-dumu sosai.
Masha Allah.
Kuma ni ce African coordinator na wannan kamfanin.
West Africa ko Ko duka?
West Africa baki ɗaya.
Ah, to.
Ina coordinating wannan kamfanin.
Masha Allah.
Alhamdulillah, mun san ciki da bai. Duk wani abu da ke ciki mun san shi. To wannan kamfani na Zera da muke magana a kai, babban kamfani ne, kamfanin 'yan Malaysia ne, 'yan Asians. Saboda yanzu in kuma duba harkar rayuwa, technology yana wurin Asians. Duk wani technology, China nan area yake fitowa.
Nan gurin Duk suke da wannan.
Wannan kamfani na Zera kamfani ne na cryptocurrency. Sun ƙirƙiri coins ɗinsu mai suna Zera Token. Ya fara da ɗan ƙaramin farashi. Yanzu har ya kai yanzu maganan nan da muke dala 32.
Kai.
Wannan kamfani na Zera, za ka sa hannun jarinka. Misali kana da miliyan 1. Idan ka sayi wannan coin na miliyan 1, yanzu suna wani phase wanda yake harkar cryptocurrency ya san cewa idan aka gina coin yana sabo, akwai abubuwa da ake mashi kafin ya gama cimma gaci.
Na samu.
To daga nan wuraren in an zo, yan farko wanda suka samu sun samu, kamar yadda ne maka kwatance da su Opay.
Su Opay ba?
Yawwa.
A ni kaina na san wannan, yanzu a ce Opay ta dawo, to ai na kowa.
Yawwa, to shi ma haka wannan Zera ɗin idan ka siya, mai kamfanin wasu coins na crypto suna nan da yawa, kuma kowanne yana zuwa da tsarin shi, kuma kowanne yana zuwa da amfanonin shi, kuma kowanne akwai abin da muke ce ma use case a cryptocurrency, shine mai coin ɗin ya zo ya solving ko kuma me ya amfanin shi. Wannan coin ɗin na Zera, idan mutum ya yanzu suna airdrop stage. Za ka ajiye wannan coin ɗin, akwai wata ɗaya, akwai kwana 90, akwai kwana 180, akwai shekara ɗaya. Yanzu kuma sun kawo na shekara 2, saboda project ɗin wannan airdrop phase ɗin da suke zai ending 2028 zuwa farkon 2029.
Masha Allah.
To abin da ke akwai, misali da na ce ma in ka sayi na miliyan 1 ka ajiye, idan ka yi staking, to you are entitled for the airdrop. Airdrop shine wani kuɗi wanda coins suke bada farkon shigowa, yanda mutane za su samu a gina community. Saboda yanzu kamar dala, ba dan ko ina ana amfani da ita take da value ba.
Ita ko ina ne.
To shi ma Zeran, yawan mutanen da suke rike da coin ɗin shine girman darajar shi, kuma kusan komi haka ne na rayuwa.
Masha
The more mutane suke hudayya da shi, suke da shi a hannunsu, the more yake yin daraja.
A gaskiya kam.
To wannan coin ɗin idan ka siya ka aje, kullum ranar Allah da safe da maraice zaka ga yana ajiye maka reward a back office ɗinka. Nan ga uwar kuɗinka kana kallo, nan ga airdrop kana kallo. Wannan airdrop ɗin kullum rana ta Allah, ba Asabar ba Lahadi, zai shigo maka. Idan ka tara kuɗin nan, bari in ma kiyasi, kisasi ake cewa.
Eh, ai man kiyasi mu gani.
Yawwa.
To.
Kiyasi. Yanzu kana da miliyan 1 ka sa Zera coin ɗin nan ka ajiye shi, mace ma misali na shekara ɗaya, to in Allah ya yarda a wata baka samu kuɗi da yawa ba, za ka samu 250,000.
Wata ɗaya?
Eh, wata ɗaya.
To shekara guda?
Kuma in kana so duk sati ka cire kuɗinka, za ka cire, ba wai dole sai watan ba. Duk sanda kake so ka duba ka ga ya kai adadin da kake so ka cire, za ka je ka cire, kuma uwar kuɗinka tana nan. Sai shekarar nan ta yi, uwar kuɗin nan za ta dawo maka, ka cire kuma uwar kuɗinka.
Sannan ka cire Gaskiya ne.
To inda riban ma abin take, riba bisa riba. Yanzu misali kana wani kasuwancin ka can, kana da jarin ka ta miliyan 5, sai ka ɗauko ƙila miliyan 1 sai ka sanya a Zeran nan can, kuma kana wani business ɗinka, kaga wannan 250 da take shigo ma ta shigo maka kama a sanga za mu ce.
Kusan wani advance ko kuma kyauta.
Yawwa. In dama kana da ɗan uwa ko kuma wani branch da kake so ka sake buɗewa, sai ka tara kuɗin nan, sai kuma ka duba wace kasuwa kake so ka yi. Da haka ake expanding na kasuwanci da kuma wasu abubuwa na rayuwa.
To kamar yanzu cikin bayanin da kike na Zera, shi yanzu yana da adadin ƙarancin kuɗin da ake farawa da shi?
Eh, to yana da adadi.
Ko Kawai ko yanzu in ɗauki kamar in hidda ₦100,000 in saka, zai yi, ko dole dai sai ya kai kamar miliyan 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 ɗin da ke cewa?
A'a, yana da karanci Zera guda biyu. Yanzu yana dala 32 na ce maka, kaga in ka buga zai kama dala 64. Sai ɗan gas fee da ake sa na BNB wanda bai wuce rabin dala ba.
Duk wanda ke transaction na crypto ya sani, kamar bank charges, yawa.
Charges ba, eh.
Eh, to daga ƙwara biyu ma za ka fara. Za ka iya sai ƙwara biyu. In mutum ya buga dala 64 a naira, sai ya ga nawa za ta kama mishi. Nawa kenan? Saboda yanzu dala tana 1380.
Na gane.
Yawa, to sai ka buga ka gani, dala 62.
Dala 30 yake.
Eh, dala 32.
Na gane.
Shine na ce ma za ka fara da 64, saboda zera biyu da shi ake farawa.
Na fahimta.
Kaga 64 kenan.
Sai ɗan charges ɗin da za a saka.
Yauwa, daidai in ka tanaji dala 65 hakan nan zai maka kai staking ɗin ƙwara biyu.
Karanci dai mutum ya samu kamar naira 150,000 zuwa 200,000 kenan.
Eh, bare ya kai ba.
Ba zai kai ba ma ko?
Bare ya kai ba. In ka buga, in kana da waya jikinka za ka iya
To, A'a, lafiya lau, haka ma yayi, tunda ai su masu kallon mu za su yi su fahimta, tunda idan muka ce dala 2 nan zai iya kamawa naira 89,000 haka da wasu abubuwa. Ai, gaskiya ne.
To kuma ga masu kuɗi, saboda wannan kamfanin dama an yi shi ne an jawo talaka shi ma an ce ya shiga, amma hudda inda take da girma masu kuɗi. Yanzu misali kana da dala 3,000 a wannan kamfanin namu na Zera, in ka sa dala ka 3,000 ka sayi zeran da ya kai adadin dala 3,000 kai staking, za su baka ATM card, Mastercard.
Na fahimta.
Unlimited ne. Sawa ɗaya zaka cire dala 150,000.
Wayyo Allah.
In kana so zaka iya cire dala miliyan 1 da wannan katin namu na Zera.
Gaskiya ne.
Idan ka je airport, airport guda 2,000 wurare Ko ina da ka je, in kana riƙe da wannan zeran, kana da katin su, you are recognized as a VIP.
Na ƙasashen duniya.
Za a baka VIP lounge. Kana da access da VIP lounge duk ƙasar da kai shiga.
Inda ƙasar da kake so ka je. Alhamdulillah, gaskiya.
Ka ji abu na biyu ko? Abu na uku, akwai Marriott Hotel, suna da branch a Lagos. Idan har kai staking ɗin Zera, shi ma wannan hotel ɗin kana da access da VIP lounge na wannan hotel ɗin. Kana da wannan katin na Zera, kowa ya san Jumia, ya san Amazon, ya san waye, duk wannan online shopping ɗin, Yawwa, su AliExpress.
Temu. Duka suna da su Alibaba, duka.
Idan kana da katin mu na Zera, za ka yi sayayya da shi a kawo maka har gida, kuma za a baka 5.5% cashback. Yanzu misali ka je ka sayi kaya a Jumia na 100,000, ka biya da katin Zera, za a dawo maka da 5,500.
Ah, masha Allah.
Na ka using katin Zera.
Gaskiya ne.
Ecosystem ɗin da ke cikin kamfanin tana da girma ba kaɗan ba. So kowannen abubuwan mutum ya duba, kana muna da marketplace a wajen, wanda idan kai staking kuɗinka sa a Zera, take za su baka damar da zaka iya ɗaukar kaya na dala 100 a marketplace ɗinka ba tare da an taɓa waccan dala 1,000 taka ba.
Na fahimta.
Suna cirewa kaɗan kaɗan kaɗan, ka kuma a kawo maka kayan cikin riba ka, ba ma da ka san an ma taɓa wannan kuɗin ba.
To ainihin yanzu, Aunty Zee, abu ɗaya na ya ɗan shige min duhu. Shi zeran, shi matsayin kuɗi ne wanda aka yarda da shi, koko in ka tashi hiddawa dala ne zaka hidda, koko coins ɗin zera ne zaka hidda ka sayya da shi?
Yau wannan tambayar da kai ita ma tana da muhimmanci. Wanda duk yake cikin wannan tsari na Zera ya shiga, yana da damammakin da zai cire kuɗin shi kala da kala, kamfanin ta yi.
Yawwa Allah.
Kamar wanda yake kuɗin shi kaɗan ne, idan riba shi ta taru, zai cire ta ya dawo da ita wallet, ya swapping ta koma dala, ya je ya canja.
Yawwa, to alhamdulillah.
Wanda yake sauran ƙasashe, mu bai fara ba, za ka iya daga riba da kake samu, yanzu kamar su India, su Philippines da sauransu, can Asians, kamar yanzu Opay ɗinka misali, wanda kuma yake da katin su Mastercard ɗin nan, za ka cire dala 100 ko dala 1,000, za ka iya tura shi cikin wannan katin, ka je ATM card ka cire, ko kuma ka yi online shopping da kuɗin.
Masha Allah. Gaskiya alhamdulillah.
Eh, akwai ci gaba kala da yawa.
Ai Aunty Zee, tun kamun ma mu kulle, duba da lokaci na karatu. Ya kamata a ce shin mutane su samu ma wai ina ne ma inda ake ba da makarantar nan, ko ba makaranta ba ce ba, kasuwa ce, ko wuri ne, ko ya dai kamata, ko ma dai ina ne, musamman kin ga yanzu ga wani lokaci da muke ciki, poverty. Kin gani duk shi ke haifar da abubuwa da yawa wanda ba su lissafuwa. Yau da a ce da akwai wadata koya take, za ki ga wani abu ba za a shi damu da shi ba.
Ƙwarai kau.
To kuma kowane zaman lafiyan da muke ta fama da rashin shi ɗin, hada ƙarancin wani abu.
Sosai sosai.
To kin gani, ya kamata mu samu.
To Alhamdulillah, Kaga dai shi yasa muka fito, mu dai muna so mu yaƙi talaucin nan.
Alhamdulillah.
Saboda talauci gaskiya mugun abu ne, ko a addinance mun ga nema, addini ya nuna mana nema. Duk inda ka kai wasu shekaru, addini ya ce ka fita ka nema, ka yi gwagwarmaya. Annabawan da suka shuɗe ma sun yi kasuwanci kala-kala, kowa abin da ake so ya dogara da kanshi. Kamar wannan shiri da kuka bashi take, ya ci taken shi. Addini yana so ka dogara da kanka. Duk inda ka ji nema na halal da zai shigo ma da kuɗi, duk dan a kori talauci ne, saboda talauci yana sa mugayen halilluka ma. Saboda wani in bai ɗauke shi ba zai leading ɗin shi je wasu abubuwa marasa kyau. To shi yasa aka ce ka nema domin ka kauce ma irin waɗannan abubuwa. Kuma kana so rayuwarka ta yi kyau, ka ji daɗi, sai da kuɗi. Idan ka tashi tun safe har dare, kuɗi ne yake ɗawainiya da rayuwarka, tun daga makilin, sabulun wanka, kan ma a zo da abin da zaka ci, tufafinka da zaka tsaftace, komai kuɗi ne.
Akwai komai sai da kuɗi.
To saboda haka duk inda ka ji za a samu kuɗi, ka shiga a yi da kai.
Gaskiya ne.
Saboda shi yasa mu muka fito muka yarda mu yi gwagwarmaya mu samu kuɗin nan, saboda kuɗin nan suna da muhimmanci.
Saboda ai
So saboda haka nan kuma ka san mu an ce Katsinawa muna da kara. Kuma muna son namu sosai. Shi yasa ka ga na taho, inda yawancin zama na a Abuja ne. Amma na taho takanas ta Kano da na samu wannan opportunity din. Kamar yadda na ce ma baya, mun yi taro a Dex View, lokacin zera nan ma yana dala 20 da wani abu.
Gaskiya ne. Ai na ji kamar na halarci taron nan.
Yawwa, muka yi ta magana kan mutane su zo su mallaka. Saboda misalin da na yi maka kamar na miliyan 1 da na ce ma in ka sanya. Yau kana iya sayan zera nan a dala 32, gobe ka gan shi dala 100. Kamun nan da Disamba kullum coin ɗin nan ƙara daraja yake, saboda amfaninnukan da ake yi da shi cikin duniya kala da kala. To yanzu ma still ban gaji ba.
Kina nan kina tafa.
Eh, ban gaji ba. Na ce to insha Allahu nan da next week da za mu shiga, 2 ga wata, in Allah ya yarda za mu ƙara gudanar da wani taron still dan dai mu wayar da mu kai mutane, mu koya masu, mai tambaya ya yi, a koya maka da yanda ma za ka sai hannun jarin da komai da komai, a saita maka lamuran, a koya maka yanda za ka yi komai da kanka.
Gaskiya ne.
Kuma mu ba da nambar waya, in ma wani abu ya shige maka a duhu, muna nan. Za mu gwada maka inda kake buƙatar taimako, za a ce maka, a nuna maka. Insha Allah za mu ba da nambar waya, amma wannan taron namu gaskiya zai kasance limited mutane ne.
Okay, sai wanda aka san da zuwan su.
Eh, wanda yake so ya zo din zai iya ya kira dan ya booking seat.
To, na fahimta.
Za mu hidda adadin slot, in mutanen nan sun cika, to iya su kenan za mu tattauna da su.
Shikenan. Yanzu kin ce za ki kawo katin gayyata a nan gidan TV na Arewa Vision TV.
Ka san an ce in an gaya ma mutum ɗaya Eh, Insha Allah.
Da mutum ya tashi kawai ya zo Arewa Vision TV a anshi kati ga wanda ke buƙata.
Eh, to a yi shi haka zai fi sauƙi saboda in an Eh, insha Allah, sai a wanda yake buƙata.
Ai ko muna godiya gaskiya.
Amma duk wanda zai zo ya san cewa ya zo ne wuri ne na hudda inda za a samu kuɗi.
Yawa, ba inda za a bashi
Kuɗi masu kyau, kuɗi sosai. Ba wai inda za a zo kawai a yi hira a tashi ba.
To, masha
Harka ce ta nema, kuma za ka ƙaru, za ka samu yalwatuwar arziki in Allah ya yarda, insha Allah.
To, alhamdulillah.
Wannan business ne mai kyau.
To, alhamdulillah.
An yi gwagwarmaya, an yi wasu abubuwa, mutane suna so su shiga opportunity ɗin nan na online, amma za ka ga suna haɗawa abubuwa kala kala ko mu ma farko da aka fara, amma a hankali a hankali, yau da gobe, Allah zai sa ka gane abubuwan, kai ma haka taimaki wasu su fahimta.
Hannun ma ɓata gari dai an yi fi yawa. To, alhamdulillah.
Insha Allah. Saboda haka kai ban sani ba, next abin gana kana iya saka number waya.
To.
Eh, wayanda suke so su yi booking slot ɗin. Ko ya za a yi?
Wanda suke so, abinda za su yi kawai a jikin bidiyon nan na wannan shirin, tunda ai ke da kan ciki kika zo. To insha Allah za su samu namba da ke jiki bidiyon, insha Allah duk wanda ya tashi sai ya nema.
Wato ba damuwa.
Sannan bayan nan haka, su kamar yanzu mutanen mu na san za su so a ce ga wata hanya wadda ake bi ta wayan nan a nemo inda Zaira take ko kuma wani abu. In ma duk babu, in mutum yana so to ya zo Arewa Vision TV. Na san insha Allah duk yadda za a yi mu lalubo ki ko kuma mu lalubo ku, in Allah da mun haɗa su da ku.
To alhamdulillah.
Eh, insha
Shi abu na cryptocurrency a buɗe take, ba wani abu da yake rufe. Wanda yake already dan crypto ne, akwai wurare da dama da zai iya duba ya ga shin wannan abubuwan da muka faɗa da gaske ne.
Gaskiya ne.
Saboda a crypto ba abin da yake ɓoye. Wannan Zaira ɗin da muke ta magana da shi, akwai inda ake ce ma coin market cap. Duk wani coin a duniya, in ka je nan wurin, in aka gaya maka shi, za ka duba Ka ga duka bayanai dangane da wannan token ɗin. Har ma abin da ban faɗa ba ma mutum zai gani. Coin Market Cap a wajen in ka je kai searching Zera, za ka ga Zera ɗin ya fito, za ka ga nawa suke da shi, ƙarfin kuɗin da suke da shi, kamar a crypto muna ce musu liquidity. Za ka ga liquidity ɗin da suke da shi, za ka ga komi dangane da coin ɗin. Akwai DEX Screener, nan ma za ka iya duba. Akwai CoinGecko, nan ma za ka iya duba ga wayanda suke 'yan crypto ne. Za su iya zuwa su yi wannan research ɗin. Kuma a duniya akwai kamar yadda muke da CBN, su ma a ɓangaren crypto ilimin yana da yawa. Kuma wannan wani hira ne na takaitaccen lokaci, shi yasa duk ba mu ɗebo, ba mu iya covering ɗin komai a nan.
To alhamdulillah.
In ka duba a wuraren nan za ka ga ma har rating ɗinsu da aka yi a duniya. Kowane project, kamar yanzu Zera ɗin, in ka je za ka ga CertiK ta yi rating ɗin shi 80 something percent. 80 something ne ko 90, yana da grade B.
Gaskiya ne.
Nan gaba kaɗan za ku gan shi grade A.
Zaki yanzu Bitcoin kenan.
To duniya ta gama tantance shi. Yawwa, su masu Bitcoin ɗin a haka suka fara.
Gaskiya, to alhamdulillah.
Don mun mallake su kuma mun zo mun sassaida.
Gaskiya.
Biliyoyin kuɗi lokacin da aka fara su Bitcoin da TBC, mutane suna ganin kamar shirme. Yau nawa Bitcoin guda ɗaya ke? Kusan miliyan 120 To Haka coins ɗin lokacin kuma Bitcoin da ya zo bai hi ₦500 wannan taka ba.
da wani abu ma. gaskiya ne, haka yake a kasuwa. Akwai sadda har ya kai ₦5,000, ni da kaina an manta shi ne ta tunanin kai ni wane ne ne in aje wannan abu wani jagwalgwalo kawai ba shi.
To, ka gani. To ka gani. To haka abubuwan.
Sadda shekaran wasu abubuwan za su yi, to kana bincika kaza an ce ai wannan kaza, sai dai koma kallo. To Allah ya sa mu dace.
Haka ne. To amin.
To a Anty Zee, duba da lokaci na ta hararan mu, farko yanzu za mu so ki samu mu albarka a wannan Arewa Vision TV namu wanda muka buɗa shi ba da jima wannan ba. Za mu so mu ji wani irin abu za ki ce a wannan gidan TV.
To alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki da na zo wurin nan.
To alhamdulillah.
Na ga gashi na ana aiki yadda ya kamata, kuma kun yi building, abubuwa sun yi kyau, masha Allah, kuma akwai me ake ce musu, ma'aikata nagari masu kyau, masu mutunci. Na ji daɗin yadda na zo na samu wurin, kuma na yi alfahari da cewa garinmu Katsina ga wuri irin haka, kuma ga shirye-shirye masu amfanarwa ga al'umma, ga matasa ma baki ɗaya. Dan ba dan gidan TV ɗin ba ma, ai kaga wannan ma mutane ba za su san da shi ba. To alhamdulillah, muna fatan ci gaba sosai da sosai.
To masha Allah. To Alhamdulillah, muna godiya. Allah ya sa mu dace. To masu kallon mu, duba da lokaci ya zo ƙarshe. Ina mamu fatan alkhairi. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na dogaro da kai, wanda ni Aliyu Isa Bature nake gabatarwa. A tare mu wani makon tare da sabon bako ko kuma Hajiya Anti Zainab idan ta zo mu dan ci gaban shirin. Mu kasance da ku a wani makon.